Bismillahirrahmanirrahim. A'a, ku bar shi ya lura da matar shi, ba ta da lafiya fa. Allah dai ya kawo ƙazantar ɗaki. Duka aka taru aka ce amin. Suka shiga gyara gidan don su yi sauri su gama su tafi. A hankali Yasmin ke buɗe idanuwanta wuraren ƙarfe 4, shi ma kiran sallah da ta ji ne ya farkar da ita. Kamar a mafarki a jikin mutum ta ji ta gabaki ɗaya. Ga hannu cikin riganta ta baya, sai a lokacin ta tuna tana tare da Mahir. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalli fuskar shi. Duk da ɗakin da duhu amma tana iya ganin fuskar shi. Gaskiya gayen ya haɗu sosai idan yana bacci, kamar salihin bawan Allah. Ko kaɗan bai yi kama da criminal ba. Wani kalan bugawa zuciyarta ya shiga yi tana kallon shi, tana tuna yadda ya kula da ita ɗazun nan kafin ta yi bacci. Har da yadda ya sa ta ta yi bacci da ba ma ta san lokacin ba. Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe su a hankali ta sake ɗaurawa a kan shi. Da gaske tana son Mahir kamar yadda Yasa'a ta faɗi. Ji take kamar ta ƙara ƙanƙame shi kamar yadda yake, he looks sweet and peaceful ɗin nan. Kamar kada ya farka ta ci gaba da kallon shi a haka. Da a ce auren soyayya suka yi ba wannan auren ba da ya sa ta yi shi dole saboda kar ya kashe su baba. Hawaye ta ji ya zo mata tunawa da abin, da sauri ta yunƙura za ta tashi zaune. Yadda ya ƙanƙame ta kamar wani shagwaɓaɓɓen ƙaramin yaro irin masu rigimar nan da ƙiwa. Rawar ƙafafunta ya fara cikin muryar bacci. Mahir ya ce, "I love you, I love ƙamshin nan da kike yi sosai. Kar ki tafi ki bar ni, ki bari na tashi." Kusan rabin fuskar shi yana kan ƙirjinta. Dan rigar da ta saka ne kawai suka yi mai shamaki. Sosai take jin wani iri kamar ƙananan tsutsotsi guda dubu na tafiya a jikinta tun daga kan ƙafarta har zuwa cikinta. Zuwa ƙirjinta da kanta ke wajen. Ga mamakinta wani baccin mai nauyi ne ya sake kwashe shi a haka dan tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya a ƙirjinta. Ita ma wani ɓarawon baccin ne ya sake sace ta. Vibration da wayar shi yayi ya sa shi ya buɗe idanuwan shi a hankali ya kalli yadda ya riƙe Yasmin. Kan shi ke ƙirjinta a hankali ba tare da ya sake ta ba ya kai hannun shi ya ɗauki wayan shi don ya san Hamad ne. Shi ne da Dan da Baba sai kuma Yasmin suka san wannan lambar. Kai wayan kunnen shi ba tare da ya magana ba. Hamad ya ce, "To ɗan iska, ai sai ka saki 'yar mutane ta zo ta ma 'yan uwanta sallama za su tafi. Kai wallahi ma Mahir baka da kunya. Ko wankan safe baka yi ba, imagine kayan bacci ne a jikinka kawai ka ɗau." Katse wayan Mahir ya jefar ya kai hannun shi ya kunna wutar ɗakin. Fuskar da Yasmin ta gani cikin bacci ya sa ta yatsuna fuska. Za ta koma ta shige cikin jikin Mahir ya ja hancinta ya ce, "Wake up." A hankali Yasmin ta buɗe idanuwanta, ganin Mahir na gab da ita ya sa da sauri ta koma baya tana sauke kanta ƙasa. Sauka ya daga kan gadon ya ce, "Ki biyo ni, ana jiran ki." Sai a lokacin ma ta tuna da 'yan gidansu, da sauri ta sauka daga kan gadon. Gyalenta ta ɗauka ta ɗaura a kai, ba ma ta tsaya ta yafa da kyau ba, ta saka slippers ɗinta. Da sauri ta hanyar ƙofa, ta ma manta da bayan rigarta da yake a buɗe. Karaf Mahir ya riƙe hannunta, hakan ya sa ta juyo a tsorace. Wani shegen kallo ya mata ya ce, "Ina kike shirin zuwa?" Shiru ta ta kasa magana, a hankali ya ɗan duƙo saitin fuskarta. Rintsa idanuwa ta yi da sauri saboda yadda gabanta ke faɗuwa. Hannun shi ya kai bayanta ya ja zip ɗin don rigarta back off ne, sannan ya ɗaga gyalenta ya yafa mata har goshinta. Kafin ya ɗan gyara zaman rigar shi da duk ya yamutse, ya sa slippers ɗin shi ya riƙe wayan shi a hannu ya wuce wajen ƙofa ya buɗe mukulli. Ya kalle ta ya ce, "To mu je." Buɗe ƙofar Mahir ya yana kallon ta. A hankali ta tashi ta wuce ta gaban shi ta fita daga ɗakin da sauri ta hanyar kicin ɗin. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar ta shige ta maida ta rufe. Duk yana kallon ta sannan shi ma ya fito ya ja ƙofar ya wuce yana tafiya a hankali. Yana leƙa ɓangaren Yasmin ɗin. Falonta ta shiga, ganin babu kowa an gyara ko ina na ƙamshi ya sa ta yi wajen ƙofa da sauri. Jin hayaniya a tsakar gidan. Buɗe ƙofa ta yi ta fita, duk aka juyo ana kallon ta. Wallahi kamar ƙasa ta tsage ta shige haka take ji. Ƙarasa sauka ta yi kanta a ƙasa ta je inda mama ke tsaye, ta ma kasa magana. Hakan ya sa mama cike da wayewa ta kai hannuwanta ta ɗaura kan goshinta ta ce, "Sannu Yasmin, ya jikin?" Jin babu zafi jikinta ya sa mama ta sauke hannunta ƙasa. A hankali Yasmin ba tare da ta iya kallon mama ba ta ce, "Da sauƙi mama." Mama Intu ta ce, "Sannu Yasmin, kin ji?" Gyaɗa ma mama Intu kai ta daidai lokacin motocin abokan Hamad na zuwa duk suka yi fakin a gabansu. Mama ta ce, "To Yasmin, lokacin tafiyar mu yayi, ki kyautata wa mijinki, yi na yi bari na bari. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya ma auren ku albarka." Hawaye Yasmin ta ji ya cicciko a idanuwanta. Farida ta zo da sauri ta rungume ta suka hau kuka. Dukansu su biyun da ƙyar aka ja Farida. Yasmin na ji na gani suka shishiga mota suka bar gidan, ta sake rushewa da kuka sosai. Ta kasa komawa ciki, kusan minti 5 tana tsaye a wajen tana kuka ta ji an yi gyaran murya. Da sauri ta ɗago idanuwanta ta kalli saitin inda ta ji gyaran murya. Haɗa idanu ta yi da Mahir da ke saman bene riƙe da gorar ruwa a hannun shi yana kallon ta. A natse ya nuna mata ƙofar ɓangaren su ya ce, "Go inside, shiga ciki." Hararar shi ta cike da tsiwa tare da ɗauke kai. Zaro idanu Mahir ya ce, "Na sauko na same ki a nan." Sake ɗago kanta ta yi ta ɓalla mai harara sannan ta juya ta wuce a hankali ta tafi ɓangaren nasu. Da sama ta wuce ta yi alwala ta yi sallah sannan kawai ta kwanta kan tabarmar dan babu abin da ke mata daɗi. Tana wajen har aka yi isha'i ta idar ta yi shafa'i da wuturi tana ƙara tuna abubuwan da Amma ta koya mata, wanda lambar ɗaya shine riƙe addu'a. Addu'a ta yi sosai.
Ƙarshen addu'ar da ta yi shine Allah ya shirya mata mijinta, sai kuma a hankali ta ce, "Pablo." Kamar tsungule ta ta tashi daga kan dadduma. Dadduma ta linke ta aje, ta cire hijabin, ta cire rigar da ke jikinta ta linke. Ta maida ta cikin kwaba, sannan ta wuce bayi tana kallon yadda aka jera mata abubuwa. Ga turarukan jiki da aka haɗa mata, musamman su waɗanda tana gama wanka za ta fesa ne kafin ruwan jikinta ma ya bushe. Wanka ta ta daɗe sosai a ƙarƙashin shawa tana wanka. Ko dai gidansu da bokiti ake wanka oho, ga ruwan na zafi. Tana gamawa ta zo ta feffesa turarurrukan, sannan ta ɗauki tawul ta ɗora. Ta kalli kanta a madubi, gashin kanta duk yayi lema-lema saboda shewa. A hankali ta sa hannunta ta ɗauki kum ta shiga tajewa, tana tuna abin da Mahir ya mata ɗazu a ɗakin da yadda ya mata allura. Ritsa idanuwanta ta da ƙarfi tana jin wasu abubuwa a jikinta, sanyi na shirin kama ta. Ta taje kanta, ta saka ribom, ta yi fakin, ta dunƙule bakin gashin, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Buɗe ƙofar bayin ta yi ta fito ta wuce wajen sif ta buɗe. Wani ɗan gawun ta ɗauka na bacci ta saka ja, ta zo ta zauna gaban madubi. Mai ta shafa, sannan ta feffesa turarurruka, musamman su aka ce ta dinga amfani da su saboda dare. Zo ka ji yadda ɗakin ke ƙamshi. Tashi ta yi ta wuce bayi, ta je ta aje tawul ɗin ta cire ta dawo. Zama ta yi a bakin gado ta yi shiru, shikenan yanzu a gidan nan za ta dinga rayuwa ta har abada, ta bar gidan kenan. Wai da gaske yanzu ta dawo matan Pablo? Ta yaya? Shikenan ta zama matar shi? Hawaye ne suka gangaro mata a idanu, da sauri ta sa hannu ta share. So kawai take ta ji muryar Ami da Nana. Ta kewansu sosai. Sai yanzu ma take ta tunanin tunda aka fara biki bata san inda ta ajiye wayarta ba. Ko a gidansu ta bar ta oho. Tana zaune nan bakin gadon ta jingina da kanta ta yi shiru, gashi bata jin bacci ko kaɗan. Ƙamshin turaren Mahir ne ta ji ya daki hancinta, da sauri ta juyo tana kallon ko ina a ɗakin, gabanta na faɗuwa, ta zuba ma ƙofa idanu. Kusan minti 2 tana kallon ƙofar kafin ta ji an taɓa ƙofar daga waje. Da sauri ta sauke kanta daga kallon ƙofar, gabanta na mugun faɗuwa. A hankali aka buɗe ƙofar, Mahir ne ya shigo yana shirye cikin baƙin suit yana zuba ƙamshi, ya zuba mata idanu. A hankali ya ɗan yi gyaran murya, hakan ya sa ta ɗago idanuwanta kamar munafuka ta kalle shi. Haɗa idanu suka yi, shi ma yana kallon ta. Sake ɗauke kanta ta yi da sauri. Shiru ya yana kallon ta da ko ina na ɗakin kafin a hankali ya ce, "Zan tafi aiki." Da sauri Yasmin ta juyo da kanta ta kalle shi kamar yadda yake kallon ta. Wani abu ta ji ya zo mata wuya, a hankali kamar 'yar ƙaramar yarinya ta ce, "Wani aiki?" Wani matsiyacin kallo ya mata ya juya zai wuce, sai kuma ya juyo ya kalle ta ya ce, "Drug dealing, harkar ƙwaya." Wasu kalan hawaye ya ga sun cika mata idanu, da sauri ya ɗauke kanshi ya juya tare da ja mata ƙofa ya wuce da sauri sauri ya sauka ƙasa, yana ji kamar kar ya tafi. Amma zuciyar shi na ƙara ƙarfafa mishi gwiwa cewa ai ya riga ya aure ta, ya ci gaba da harkokin shi kawai. Kowane lokaci yake so ya ganta zai ganta. Har ya buɗe ƙofa ya fita ya kalli wayar da ke hannun shi, sai kuma a hankali ya juya ya koma ɗakin sama ya wuce. Wannan karin direct ya buɗe ƙofar ɗakin ta. Tana zaune yadda ya bar ta, hannayenta na kan fuskarta tana share hawaye. Ganin shi da sauri ta ɗauke kai cike da fushi ta tashi za ta shiga ban ɗaki. Da wani irin sauri ya kama hannuwanta, fusko ta ya ta faɗo jikin shi, ya kai duka hannayen shi ya tallafo fuskanta yana kallon idanunta da har sun yi ja. A hankali ya ce, "Me yasa kike kuka yanzu?" Hararar shi ce za ta fuske kanta ta ce, "Me ruwanka da ni?" A hankali ya ce, "Me ruwana da ke? Ni ko nake da ruwa da ke." Sa ta yi a jikin shi ya fara tafiya da ita har zuwa bakin gadon. Zama ya zaunar da ita a hankali. Hannun shi ya kai ya goge fuskanta yana kallon yadda take kallon shi. Wayar shi ya kama hannunta ya saka a ciki, murya can ƙasa ya ce, "Ki yi amfani da wannan wayar, kin ji?" Ya yi shiru yana kallon ta yadda ta ƙi kallon shi, yana jin daɗin ƙamshin da take yi. Kusan minti 10 ya a haka, sannan a hankali ya miƙe tsaye ya wuce fu ya fita. Yasmin ta bi shi da kallo, wani hawaye na fitowa. Ko kaɗan ba ta so ya tafi. Ficewa ya shiga mota yana kallon inda Hamid da ke saman bene kamar ya sauko ya rufe shi da duka, ya ɗauke kanshi dan ya ja mota suka fita daga gidan. Da mamaki Nas da Wike ke kallon Mahir da ya shigo kulob ɗin kamar daga sama aka jeho shi. Dan biye da shi kamar kowane lokaci. Da gudu Nas ya zo wajen shi, wani irin runguma Mahir yayi sosai. "Ai na ɗauka 'yan Iran sun riƙe mana kai ne." Ɗan yatsa na fuska Mahir yayi daidai Wike ya zo shi ma cike da girmamawa ya ce, "Welcome back, sir." Yana musu kai yayi kawai ba tare da yayi magana ba. Yayi hanyar ofis, suka bi shi a baya kamar wasu bodyguard na shi har zuwa ofis ɗin shi. Shiga ciki yayi komai a gyare dan kullum sai an gyara. Ya zauna a natse ya kalli Dan ya ce, "Where is club manager? Yana ina? A kira min shi." Ya kalli Nas ya ce, "Muna da shipment ɗin da zai iso ne daga Iran nan da kwana 2. Na tura maka email kan new border ɗinmu, to ka duba ka gani." Da sauri Nas ya ce, "Very soon." Yana masa kai Mahir ya kalli Wike ya ce, "Ɓangaren kafa." A natse ya ce, "Ni ma ɓangare na komai lafiya lau, sai dai sa akwai direba guda ɗaya da muka rasa. Shugaban direbobin ya sanar da mu duk suna Lagos yanzu haka ban da shi. Kana tunanin CP ya ɗauke shi ne?" A natse Mahir ya ce, "Shi ne." Da sauri Wike ya ce, "Sir, wai yaya za mu yi da CP ɗin nan ne?" A hankali Mahir da ke ƙoƙarin kunna desktop ɗin shi ya ce, "Ku bar min wannan a hannuna." Da sauri Nas ya ce, "To idan direban ya yi magana fa?" A hankali Mahir ya ce, Abu ɗaya da ya sani shine inda suke ɗauko kaya da inda suke kaiwa. Wanda yanzu duka an canza location, ko ya je ba zai samu komai a wajen ba. Anyhow zai gaji ya sake shi. Dan dama a ɓoye ya sace shi. Dan yana samun duka wasu bayanai akan shi daga D-boy. Daidai nan Dan ya shigo tare da manaja. Mari ya ce, meye da meye ba mu da shi? Ina so ka je kai list ka kawo mini yanzu. Gyaɗa mishi kai manaja ya ce, okay sir, ya juya ya tafi. Sannan Mahir ya kalli su nasu da ke ta kallon shi ya ce, kowa ya koma ɓangaren aikin shi. Dukan su juyawa suka yi suka tafi. Ya rage saura Dan kaɗai a ofis ɗin. A hankali Mahir ya ce, ba na iPod ɗin nan sabuwa. Da kuma waya na, ka kunna akwai caji? Da sauri Nas ya ce, yes, ina kunnawa ma aka hau kiran ka. Ɗan tsaki Mahir yayi dan ya san waye ke kiran shi daga kunna wayan. Bayan wata ɗaya da wasu 'yan kwanakin da take a kashe har an kira. Karɓar wata sabon iPhone ya kunna, ya karɓi wayar da ko kallon shi bai yi ba ya ajiye kan tebur, sannan ya ce, za ka iya tafiya. Wucewa Dan ya fita daga ofis ɗin. Zama Mahir ɗin ya gyara daidai iPod ɗin nashi ya ƙarasa kunnuwa. Wani fayil guda ɗaya wanda shi kaɗai ne a iPod ɗin ya ɗan danna ya buɗe, sai ga live bidiyo a ɗakin Yasmin. Wani kala ajiyar zuciya Mahir ya sauke a hankali yana kallon ta. Tana kwance ta duƙunƙune da bargo, hannunta ɗaya rungume da filo, bata rufe wutar ɗakin ba, kana ganin ta kasan tsoro take ji. Kana ganin ta kasan tsoro take ji, baccin ya kama ta, amma sama sama, ɗan bini bini take motsi. Shiru yana kallon ta, yana jin wani abu a kanta. Da gaske santa yake kamar yadda Ahmad ya faɗi? Dan shi bai yadda ba da abin da Ahmad ɗin ya faɗa. Yanzu nan ko minti ɗaya ba a ba daga baro shi gida ya zo ofis, amma Allah Allah yake ya gama da su ya ɗauki waya ya ganta. Hannun shi a hankali ya ɗaura akan saman fuskanta, murya can ƙasa ya ce, Fatima. Kamar ta ji kiranta a jikinta, buɗe idanuwa ta cikin bacci a hankali ta ce, na'am. Ɗan zaro idanu Mahir ya yi, ɗakin ta shiga bi da kallo kafin ta rungume jikinta ɗan tsoro ta ce, sai na ji kamar ya kira sunana. Fashewa da kuka ta yi, murya can ƙasa ta ce, Ammi. Ɗan murmushi ya yi kaɗan, daidai lokacin aka buɗe ƙofar ofis ɗin kai tsaye ba tare da an ƙwanƙwasa ba. Da wani kalar sauri Mahir ya ɗago kan shi ganin Hajiya tana sanye da wani jeans da riga ta saki gashin ta, yasa da sauri ya kashe iPad ɗin. Ya jawo durowa ya aje ta da sauri ya tura ya maida, sannan ya ɗago kan shi suka haɗa idanu. Da Hajiya da ta tsaya cak tana kallon shi kamar bata taɓa ganin shi ba. Ganin yadda kamar ɓoye abu yayi yanzu nan ganin ta. Sharewa kawai ta da wani kalar sauri ta taho ta zagayo za ta rungume shi. Hannu Mahir ya ɗaga mata ya haɗa girar sama da ƙasa, hakan ya sa ta tsaya cak tana kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Ganin ya ƙara kyau, wani kalan matsiyacin kallo Mahir ya mata ya ce, me ya kawo ki nan? Faɗuwa gaban ta yayi dan zuwa ta yi su ɗan hola ita da Adamu su shaƙata. Shigowansu kenan Wike ke gaya mata oga ya dawo. Shine ta zo da saurinta. Murmushi ta mai tace, daman tun da ka tafi ban zo ba, shine nace bari na zo na duba na gaya komai ke tafiya. Adamu ma ya kawo ni zuwa nan. Ɗauke kai ya daga kallonta. Da hakan nan ya ji baya buƙatar ganinta. A ɗan wahale ya ce, kin gani na dawo ko? Wuce to ki tafi. Ta Hajiya ke kallon shi, dama halin shi ne idan da sabo ta saba, kawai ji take yi na yanzu ya wuce na koyaushe. Ɗan juyawa ta kamar za ta wuce, sai kuma ta juyo ta ƙara kallon shi. Yadda ya jawo system yana typing da sauri kamar bai ma san da kowa a ofis ɗin ba. Kamar ta je ta haɗiye shi take ji, amma sai ta daure ta ce, shikenan. Wataƙil baya cikin yanayi mai daɗi ne, bari ya dawo gida anjima, yanzu yana wajen aiki. Jimawa ta ta fice daga ofis ɗin ta sauka ƙasa. Adamu ta samu zaune shi kaɗai a VIP ya haɗa rai, ita ma ranta a haɗe ta ce, zo ka kai ni gida. A ƙufule ya ce, saboda me? Daga zuwan mu. Da sauri ta ce, kai ma ka san Pablo bai san ina zuwa irin wajajen nan ba. Ai ni ban san ya dawo ba. Mu je ka kai ni gida don Allah, kar ran shi ya ɓaci idan ya fito ya ga har yanzu ban tafi ba. Wani irin kallon ta Adamu yake, daurewa ya bai ce komai ba dan ya san saura ƙiris komai ya zo ƙarshe. Shi bai ma taɓa sanin daga auren zai dawo aikin ba, amma bari zai bashi wasu 'yan kwanaki, ya san yanzu ai duk tsiya ba zai dinga zama a cikin palace ba kamar da. Hakan zai sa Hajiya ta fara jin akwai wani abu, daga nan ta fara sa ayar tambaya a kan shi tana bibiyar shi. Daga nan kuma sai su yi uwar watsi sosai, sai a gaba shi kuma zai saki bam ɗin shi tsakanin shi da CP. Adamu, Hajiya ta kira shi, firgigic ya dawo daga duniyan tunani kafin ya ce mu je, bar shi ta yar mota suka shiga, ya ja har zuwa palace yana fakin, ta sa hannu za ta buɗe ƙofa. Wani kalan fusgo ta ya kai hannu ya cafke mata breast da ƙarfi ya ce, ina za ki, ina ce ki tafi ne? Ihu Hajiya ta ce, wayyo Adamu, za ka cire min shi. A ɗan ƙufule ya ce, Pablo na miki haka ne? Lamshe idanuwa ce ta buɗe ta ce, kar ma ka sake kai maganar baby na dan za mu samu matsala yanzu nan. Cika ni in tafi. Shiru ya yana kallon ta kafin a hankali ya ce, wai me Pablo ɗin ne yake da shi ne? Me yasa na kasa cin nasara kan Mahir a zuciyarki? Murmushi Hajiya ta ce, ba za ka gane ba ne Adamu. Har abada ba za ka taɓa buge Pablo na ba. Babu abin da Allah bai ma Pablo ba, ɗan baiwa ne. Babu wacce za ta zauna ko Kuma ta yi mu'amala da Mahir da ba za ta so shi ba. Jin kan shi a cikin jinin shi yake, gashi da ilimi ga kwanya. Daga 5 miliyan ya maida mana empire ɗin nan ya zama mun ba ma biliyan 1 baya Adamu. Ga kyau, wane mace a kyau, ga tsayi, sannan tunda nake a duniya duka uban mazan da na sani, na rantse da Allah ban taɓa ganin namijin da ya kai Mahir girma ba. Adamu, kalle ni nan, sannan bayan Allah ya mai bar wannan. Mahir ya iya kula da mace. Na rantse da Allah idan yana kula da kai ba za ka taɓa sanin akwai wani a duniya bayan kai ba, saboda yadda yake baka kulawa. Ture ta Adamu ya ce shi yasa na ga yake wulaƙanta ki, yake nuna miki baki da daraja. Banda haka ban ga wanda yake wulaƙanta ki ba yake nuna miki baki da daraja kamar Pablo. Da sauri Hajiya ta ce in juwa duk duniyan nan babu abin da Pablo yake so irina, bai taɓa kallon wata ba balle ya kula wata. Ni ce gaban shi, ni ne bayan shi Adamu. Da sauri Adamu ya ce haka zai nuna miki mana, irin su ne sai dai ki ji a gari sun je sun nemi yarinya Salaha baiwar Allah sun aura wacce bata san komai ba irin ki jagwal. Wani kalan mugun faɗuwa gaban Hajiya ya tana kallon Adamu, da sauri ta ce Pablo ba zai taɓa iya haka ba. Wa zai so Pablo? Pablo bai ma san menene soyayya ba. Rayuwar shi gaba ɗaya babu abin da ya sani banda abin da na koya masa. Ko shi mu'amala da mata da yake yi na koya masa ne tun yana ɗan yaro ɗan shekara 8. Shi yasa ma ya koya. Wallahi Pablo ba zai taɓa iya zuwa ya nemi auren wata ba dan bai ma san ta ya zai fara ba. Ka yarda da ni Adamu. Yana mata kai ya ce na ji ni dai, sauka ki tafi. Ɗan murmushi ta ma Adamu ta ce zan maka transfer kuɗi yanzun nan sai ka je asibiti a duba kwankwason naka. Ciza bakin shi yayi ya ja mota ya bar wajen. Hajiya ta wuce ciki. Maganganun da Adamu ya mata na mata yawo a kai. Tana shiga falo ta kurma wani kalan ihu ta ce no. Ta ɗaura hannuwanta akan ƙirjinta da ke mahaukacin bugawa ta ce ya Allah kada ka nuna min ranar da Pablo zai so wata har ma ya gigin aurenta. Pablo nawa ne ni kaɗai, kuma rainona ne tun yana yaro, ni na mai komai a duniya, ni na maida shi wani, ni kaɗai ce right ɗin shi, ni kaɗai yake da ra'ayi a kan shi. Pablo nawa ne ni kaɗai har abada. Don Allah tunanin nan ka fita daga zuciyata. Ta yi maganar tana ƙara buga ƙirjinta kafin ta miƙe da sauri ta wuce sama kamar wata zararriya. A ɓangaren Mahir ko ya zo club ɗin ne don yin aiki, amma wallahi babu abin da ya mail ɗin da ya kamata ma ya duba ya tura musu amsa ya kasa. Hajiya na fita ya sake ɗauko iPad ɗin ya kunna, kawai Yasmin yake kalla kamar ya samu wani TV. Ƙarfe 5 daidai ya ɗauki wayar shi ya dialing number shi wanda yake wayar da ya bar ma Yasmin ɗin yana kallon ta. Yasmin na cikin barci ta ji vibration na waya, a hankali ta buɗe idanuwanta. Wayar ta kalla sai kuma ta tashi zaune a hankali, a da bacci ta fara karantawa. Sannan ta miƙa hannunta ta ɗauki wayar da ke kan side drawer ta kalla. Ganin lambar da aka yi saving da Mahir ke kira. Dan yanzu ta koyi spelling ɗin sunan shi da yadda ta gani za ta iya karantawa. Katsewa wayan yayi da sauri Mahir ya sake dialing. Yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce ɗaga mana baby. Kamar ta ji me ya ce ɗaukan wayar ta ta kai kunnenta ba tare da ta yi magana ba ta ɗaura fuska. Wani irin murmushi Mahir ya ce good morning to you. Ina kwana, ya kike? Tura mai baki tai kamar yana gabanta, cike da tsokana ya ce fushi kike da ni amaryata? Aiki fa mijinki ya je. Murya can ƙasa Yasmin ta ce aikin ai aikin shaiɗanu ne na 'yan wuta. Shiru ya bai ce komai ba, murya can ƙasa ta ce ba na son Allah ya ƙona ka, don Allah ka daina ka ji. Sosai yake kallon ta. Damuwa ya gani a fuskar ta. Shiru yayi. Shiru ya sake yi yana kallon ta kamar ba zai magana ba. Sai kuma can ya ce zaki min addu'a to? Da sauri ta ce zan maka. A hankali ya ce to me yasa? Shiru ta kasa magana, hakan yasa ya ce na kira na tashe ki ne ki je ki sallah. A hankali ita ma ta ce to kai ma ka je ka yi. Gyaɗa mata kai yayi kafin a hankali ya ce okay zan yi. Shiru ta bata yi magana ba. Kuma abu take so ta ce. Tsare ta yi da idanu cike da taushin murya ya ce menene kike son faɗa? Yaushe zaka dawo? Da wani irin sauri ta kai hannunta ta ɗora a kan bakinta don wallahi bata san lokacin da magana ya fito ba. Murmushi kaɗan Mahir ya ce kina son na dawo ne? Gyaɗa masa kai tai amma a waya sai ta ce ni mai ruwana da kai. Abin ba ƙaramin dariya ya bashi ba, shiru yana kallon ta. Har ta cire rai zai yi magana ya ce sai next week zan dawo. Zaro idanu ta yi sosai, a hankali ya ce ranar Friday zan sa Dan ya zo ya kai ki makaranta. Saturday zan zo da daddare insha Allah sai na tafi. Sosai ta ji kuka ya zo mata amma daurewa ta yi ta ce to, ta cire wayan daga kunnenta. Da sauri ta kifa kanta akan ƙafafuwanta tana kuka. Mahir na kallon ta ya ji babu daɗi daga tashin ta ya sa ta kuka. Ko minti 5 bata yi ba tana kuka kafin ta ɗago kanta. Hannunta ta sa ta share fuskanta ta sannan ta wuce bayi a hankali. Shi ma Mahir tashi ya daga kan kujera ya wuce sama. Ban ɗakin ofis ɗinsa ya shiga ya ɗauro alwala. Yana da idar da sallah ya fito daga kulob ɗin yana tafiya a hankali. Dan na ganin shi ya gaba da sauri don zuwa ɗaukar mota. Mahir na fitowa Dan na fakin a ƙofar kulob ɗin. Shiga cikin motar yayi ya zauna yana danna iPad ɗin ya buɗe bidiyon. Ganin Yasmin bata cikin ɗakin.
Ta yasa da sauri ya fito daga folder ɗin ya shiga asalin babban folder ɗin inda kowane ɓangare yake. A falo ya ganta ta zauna tana sanye da hijab har ƙasa. Murya can ƙasa mara ya ce, "My wife is lonely." Da sauri Dan da ke tuƙi ya ce, "Na Hafsa, me kace?" Shiru Mahir yayi bai ce komai ba. Sai can ya ce, "Ka ajiye ni a palace ka koma gida, zan maka transfer kuɗi. Ina so ka je kai mata shopping na duk abin da take so." Da sauri Dan ya ce, "Akwai kuɗi a hannuna." Ya zana fuska Mahir ya ce, "No, bana so kai amfani da wannan kuɗin, zan baka wani ATM card ɗina ka yi mata cefanen da shi." Gyaɗa mai kai Dan ya ce, "Yes sir." Wuraren ƙarfe 8 ya kai shi palace. Haka nan Mahir ji ya kawai ran shi ya ɓaci daga shigowar shi gida. Dan ya yi fakin ya fito tare da buɗe masa ƙofa. Kusan minti 10 Mahir ya kafin ya fito daga motan. A hankali ya bi gidan da kallo. Jiya ya fi son ɗaya gidan da yake ciki, wato gidansu da Ahmad. Can ya fi mishi daɗi da kwanciyar hankali akan wannan gidan da yana shigowa ya ji gaba ɗaya ran shi ya ƙara ɓaci. A wannan gidan da yake cikin daji babu ta inda zaka ji kiran sallah. Wallet ɗin shi ya ciro daga aljihu ya zaro wani ATM na Zenith Bank. Ya ce mishi, "Gashi nan, ga pin ɗin nan." Gyaɗa masa kai Dan yayi ya juya ya fita, shi kuma ya shiga cikin gida ya bi falo da kallo. Babu kowa ciki, tsatsaf ko ina. Bai taɓa jin wannan abin da yake ji ba idan ya shigo gidan. Daurewa ya ci gaba da tafiya ya hau saman bene. Ko kallon ɗakin Hajiya bai ba ya wuce ɗakin shi. A hankali ya buɗe ƙofar ya tsaya tsam yana kallon ɗakin, jin wani ƙunci na zuwa mishi. Ya kai kusan minti 2 tsaye bakin ƙofar. Kawai ba ma ya son iskan gidan, sannan ya shiga ciki. Ajiye iPod ɗin yayi akan gado da wayan shi, ya cire takalmi ya wuce bayi. Sai da ya shigo gidan Hajiya da ke tsaye jikin windo ta gano shi. A gabanta ya yi magana da Dan duk da bata iya jiyo su sosai ba. Tana kallon Mahir ɗin ta windo. Abin da ka sani tun yana ɗan shekara 8 dole ka gane wani abu. Haka nan idanuwan ta ke mata kamar Mahir ya canza mata sosai, ta rasa ganewa. Ganin ya shigo ya sa ta wuce ɓangaren kayanta. Wani turare ta ɗauko daga wani ɗan kwali ta buɗe turaren. Ga wata ƴar fefa da aka yi rubutu a ciki. Ajewa ta sannan ta kalli kanta a madubi. Tana sanye da wata ƴar gajeriyar riga da da ƙyar rigar ya wuce ƙugunta. Ga rabin breast ɗinta gaba ɗaya a waje. Ta baza gashi da ta sa slippers ta fito tana murmushi don har ta ƙosa ta gan shi. A hankali ta buɗe ƙofar ɗaki ta shiga. Baya ciki, jin ƙarar ruwa ya sa ta gane yana wanka. Ƙarasawa gaban gadon shi tayi tana kallon iPod ɗin da ta gani a hannun shi ɗazu a kulob. Yana ganin ta ya tura a durowa. Zama ta a bakin gadon da sauri ta ɗauki iPod ɗin tana kallo. Wannan sabo ne fil, ba na kasuwancin shi ba ne. Dan shi na business ɗinsa a hannun Dan yake zama. Wannan wanne ne kuma na menene? Mai da ta san ko wayar shi dan babu yadda zai yi ne yake ɗauka dan baya son waya. Me zai yi da wata iPod? Danna iPod ɗin ta ganin a kashe yasa ta shiga kunnawa. Ta ɗauki wayan ma ta buɗe ta shiga dube-duben message. A hankali bata ga komai ba. Ta fito ta shiga ɓangaren kira. Wani namba da ta gani da bata san na waye ba, babu suna a kai kuma Mahir ne ya kira ƙarfe 5 na asuba. Da wani kalar sauri ta danna lambar don ta duba history. Yau ne ya taɓa kiran lambar kuma sun yi waya na minti 10 da kusan sakan 45 suna waya. Faɗuwa gabanta ya shiga yi, wannan layin waye da Mahir ke kira su daga ita sai suna da Dan ke da lambar su ne kawai yake waya da su ko kwastoman shi ta waya da ke hannun Dan ake kira. Hannunta har rawa yake, da gudu ta yi dialing lambar ta kai kunnenta. Ringing wayan ya shiga yi, wayan na gab da katsewa Yasmin ta ɗauka. Cikin ƴar ƙanƙanuwar shagwaɓa ta ce, "Hello." Wani kalar sakin waya Hajiya ta yi a ƙasa tsabagen firgicewa da ta yi. Kamar mai taɓin hankali daidai Mahir na buɗe ƙofar banɗakin yana fitowa daga wanka. Wani kalar rawa jikin Hajiya ke yi, wallahi ka ganta zaka iya ɗauka da gasken gaske ta samu cutar farfaɗiya ne. Ga iPod ɗin da ke hannunta da ta kunna da ba ma ta kanshi take ba tunda ta ji muryar Yasmin jikinta ko ina ɓari yake. Tana kallon wayar da ke ƙasa a tsatsage, wani kalan mugun kallo ya mata kafin ya fito ya zo har gabanta. Tsugunnawa ya ƙasa hannun shi ya ɗauki wayan ya kalli screen ɗin. Sabon lambar shi ya gani ta shiga kira, wayan da ke hannun Yasmin ga Yasmin akan layi. Ko ɗar Mahir bai ji ba, dan shi idan akwai abin da bai da shi a duniyar nan shine tsoro. Ya kai wayan kunnen shi daidai Yasmin na ƙara cewa hello. A hankali cikin tsakiyar ƙirjin shi ya ji muryarta, bai san lokacin da ya lumshe idanu ba. Cike da so da kuma kulawa, cikin tattausan murya ta yadda kana gani ka san da abu mai muhimmanci yake waya. Ya ce, "Zan kira ki zuwa anjima." Ya zara wayar daga kunnen shi tare da katsewa sannan ya miƙe tsaye ya juyo ya kalli Hajiya da ke wani irin kallon shi jikinta na rawa. Hannun shi ya kai ya karɓa iPod ɗin shi da ke hannunta sannan ya wuce ya juya ya shiga ɓangaren kayan shi. Hajiya na bin shi da idanu, duka hannayenta Hajiya ta sa ta mammari kanta kafin ta wuce bayin shi da gudu ta buɗe famfo ta tara ruwa tana watsawa a fuskanta tana wani irin sauke ajiyar zuciya kamar wadda take shirin suma. Ta kai kusan minti 2 tana haka sannan ta ji ta dawo daidai. Ta fito daga bayin ta ɓangaren kayansa da gudu. Buɗe ƙofar ta yi ta shiga daidai ya gama saka dogon wandon shi yana ƙoƙarin saka singlet. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake. Cike da tashin hankali Hajiya ta ce, "Wace ce? Wace ce ta ɗauki lambar nan da na kira Pablo?" Shiru ya Mata bai ce mata ƙala ba, ya ɗauki t-shirt ɗin shi ya saka. Wani irin baƙin kishi ne ya turnuƙe ta, ta ce, "Pablo, ka gaya min da wata yarinya kake waya ƙarfe 5 na asuba. Yanzu kuma kana ce mata zaka kira ta anjima, wace ce?" Juyawa ya ɗauki turaren shi ya fesa kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya juya kaɗan ya kalle ta kafin ya ɗauke kai ya ce, "Baki da buƙatar ki san ko wace ce ita. Kuma wannan shine karo na ƙarshe da zaki ƙara taɓa min waya." Ƙarasa shigewa cikin wajen canza kayanta inda Mayar yake tsaye, idanunta sun yi jajir, ta ce, "Pablo, da wa kake magana haka? Ko ni baka magana ta minti 10 da ni? Wace ce ita?" Shiru ya mata. Daidai ya gama fesa turare, juyawa ya zuwa wajen takalma, ya ciro wani flat shoe ya zuba a ƙasa ya sa zai wuce. Da sauri Hajiya ta sha gaban shi, yadda take jin kamar za ta zare yasa ta wani kalar fashewa da kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Pablo, Pablo, ina son ka, ka san ni ce rayuwarka. Pablo, ka san yadda na tsani na ganka da kowace mace a tare da kai. Wannan dalilin yasa har yau har gobe ba mu taɓa ɗaukar 'yan aiki mata ba. Ban ishe ka ba Pablo, me za ka yi da wata? Babu wacce za ta so ka kamar ni. Pablo, don Allah ka rufa min asiri, zuciyata ba za ta iya ɗaukar wannan abin ba. Ka ji tausayi na, wallahi mai zan iya mutuwa idan ka fara son wata sama da ni a duniya. Ka ji my baby?" Ɗan yatsa na fuska mai ya kamar wani abu ya shige shi. Ya rasa me yasa yanzu ko tana kuka baya jin tausayinta. Ya tsina fuska ya ce, "Tashi gabana, zan fita." Yadda gaban Hajiya ya faɗi zaka ɗauka zuciyarta ne ke ƙoƙarin fitowa, ganin yadda Mayar ko tausayinta ma baya ji kamar yadda yake ji idan tana kuka a da. Girgiza mai kai tai ta ce, "Dan Allah ka gaya min ko da wa kake magana." Ya ce, "Maryam, wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, ki fita, ki fita min daga rayuwa. Rayuwa ta rayuwa ta ce." Maryam yayi magana ran shi a ɓace cikin bala'in zafin zuciya ya ce, "Tashi a gabana." A nan tsorace ta matsa daga gaban tana wani irin nishi. Wucewa ya fice abin shi ya hanyar ƙofa. Daidai ya sa hannu zai buɗe ƙofar ɗakin shi ya fita, ya ji ƙaran faɗuwa abu dim. Cak ya tsaya kafin ya juyo da sauri kalli ƙofar wajen sanya kayan nasu. Wanda raba ƙafafun Hajiya yango a kwance a ƙasa tana shaking sosai. Da wani kalar sauri Mayar ya yi wajen ya buɗe ƙofa ya shiga. Hajiya ya gani kwance a ƙasa, idanunta sun ƙaƙƙafe. Tana ta ƙoƙarin fusko numfashi. Da wani kalar sauri ya wajenta. Tsugunnawa ya ɗago ta da sauri, ya ma rasa me zai mata. A hankali ya shiga jijjiga ta yana, "Maryam, Maryam." Tashi ya da sauri ya wuce ya fita daga ɗakin. Ruwa ya je ya ɗebo ya dawo ya kwara mata, amma bata farfaɗo ba. A da ya shiga yi Allah ya sa kar ta yi heart attacking. Dan idan ba a kai ta asibiti da wuri ba za ta iya mutuwa. Tashi ya da sauri ya ɗauke ta ya sauka da ita ƙasa. Wajen motar shi ya je, sai a lokacin ya ma tuna ki. Ajiye ta yi kan kujera ya wuce ya koma cikin gida zuwa ɗakin ta. Key ɗin motar ya ɗauka ya sauko ya ɗauke ta ya sa a ciki ya koma gaba ya ja motar da mugun gudu. Yana kai ta asibiti aka wuce da ita emergency. Tsayawa ya yi tare da dafa kanshi kawai ya shiru. A ɓangaren Yasmin kuwa sosai ta yi baƙi 'yan unguwarsu da ƙawayen su Yaya Sa'a da matan su Malam Sani da ƙawayenta da sauransu. Sai wuraren ƙarfe 5:30 na yamma sannan mutanen suka tattafi, kamar kar su tafi take ji, ko babu komai sun rage mata kewa sosai. Waya hannunta ta kalla, wallahi bala'in son ta kira shi take, amma har yanzu shiru. Jin duniyar ta mata zafi yasa ta shiga saka lambar Amma a waya, ta yi dialing number. Kira ɗaya biyu Amma ta ɗauka. Da sauri Yasmin ta ce, "Amma, ni ce." Wani irin murmushi Amma ta yi ta ce, "Iye Yasmin, ya kike? Ina mijinki?" A hankali Yasmin ta ce, "Ya fita Ammi, ina ta baƙi yau, yanzu nan wasu ma suka tafi." Amma ta ce, "Ai haka amare ke da farin jinin baƙi, ki dinga samu dai kina bacci kin ji." A hankali ta ce, "To Ami, ke yaushe zaki zo?" Dariya sosai Amma ta ce, "Gobe." Da sauri Yasmin ta ce, "Da gaske Ami? Ke daɗi na da ke shegen shiriri ta da shirme. Yanzu idan na ce miki zan zo gobe sai ki yadda, ni da na zo gidanki sai kin haihu." Murmushi ta magana ya bata kunya, hakan yasa ta ce, "Amma, ina Nana da Farida da yaya da Hajjo, ina baba?" Murmushi Amma ta ce, "Babanki na wajen aiki, kowa kuma yana lafiya. Sannan Nana da Farida da sauran yara, ke ma kin san babanki ya kaɗa su makaranta ba ɓata lokaci." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Amma ta ce, "Kin ci gaba da shan magungunan nan ko?" A hankali ta ce, "Eh, ɗazun ma na sha." Amma ta ce, "Good, suna da kyau, za su kama jikinki har sai bayan kin haihu. Ki riƙe abin da na faɗa miki Yasmin, kin ji? Kin dai ga yadda iyakinsa da hikima yasa duk taurin kan babanki nakan juya shi, kuma har yau muna zaune. In har na iya kama babanki haka, ke ma za ki iya kama Mahir. Ke ma me zai hana kissa ta sa ki kama mijinki a tafin hannunki, kin ji?" Hankali Yasmin ta ce, "To Ami." Amma ta ce, "Ɗazu Sa'a ta kira ni ta ce nan baki baya shiga. Amma waya ta ban ganta ba ko sama ko ƙasa, ni ban ma san ba ko a gida na bar shi, amma dai ban zo da ita nan ba. Wannan ma tashi ta ya bani na riƙe ɗazu da zai fita." Baki Amma ta taɓe ta ce, "Ai ko an riga an sace wayar kenan tunda take a kashe. Ko gobe ki je ki gaida baban mijinki, kin ga makaho ne, ki gyara mai inda yake zaune. Ki kyautata mai, ki dinga ba sa abinci. Ki ɗauke shi kamar yadda kika ɗauki baba, kina ji na? Ba na son ko da wasa na ji an kawo ƙararki. Yasmin, ki cire kunya, babu abin da ban koya miki ba, don haka ki riƙe abin da na faɗa miki, ke ba yarinya ba ce. Ko da a da baki san komai ba, ni na koyar da ke da kaina, don haka ki riƙe amanar mijinki, kin ji?" Yana ma an buga ta ce, "To Ami." Murmushi Amma ta ce, "Je ki ƙara shan maganin ki, wankan dare kafin mijinki ya dawo, sai da safe." A hankali ta ce, "To." Hawaye.
Ya zubo mata daga idanu, ta cire wayar daga kunnenta. Tana missing gidansu sosai da Aminta. Tashi ta sake leƙa kicin. Ta ƙarasa jera kayayyakin cefanen da Dan ya kawo. Wanda tana cikin jerawa ne baƙi suka zo. Raguna guda biyu aka yanka aka sa a firij. Da kaji da kifi da sauran abubuwa. Babu abu da ba a siyo ba irin su kayayyakin salad. Shinkafa ce kawai bai siyo ba don ranar yana gida ya ga an kawo mata da su jarkunan mai. Amma duk wani abu da ya shafi kayan vegetable an siyo an kawo mata. Tana gama jerawa ta wuce sama. Wuraren ƙarfe 7 na safe Yasmin ta sako ƙasa, idanuwanta sun kumbura sosai saboda kukan da ta sha da rashin bacci. Ita kenan kawai ya aure ta, ya zo ya ajiye ta a gidan nan, lallai ma wallahi ba zai yiwu ba. Idan har ya tursasa ta ta aure shi saboda kar ya kashe mata iyaye, ita ma za ta tursasa ta ya gyara halin shi. Wallahi in har Amma ta iya ta sa baba da ya fi kowa taurin kai a duniya da masifa shiga taitayin shi, ita ma za ta iya saita Pablo duk da bata da shekaru a inda yake. Bayan hannunta ta sa ta goge hawayenta tas, sannan ta tsaya gaban kicin ɗin addu'a ta kamar yadda Amma ta koya mata. Sannan ta shiga ciki don ta fara girki. Sanin baba tsoho ne shi ne za ta ma girki yasa ta mai abincin da ta san tsofaffi na so. Tuwon shinkafa miyar taushe da ya ji kan rago, gidan gabaki ɗaya ya ɗauki ƙamshin abincin Yasmin. Ta da zoɓo da yawa, ta ɗauko wani babban jug ta zuba, ta saka ƙanƙara, sannan ta yi wrapping ɗin. Sannan ta saka tuwon a leda, ta ɗauko lafiyayyen kuloli masu bala'in kyau. Ta fito da komi falo ta aje, sannan ta wuce sama. Fuskar ta ta wanke, ta cire rigarta, ta ɗauko wani sabon atamfa ta saka da babban mayafi. Sannan ta sako falo, ka ganta sak amarya. Kula ɗaya ta ɗauka da ta zuba ma mai gadi gidan ta ɗauko, fitowa ta yi ta fara tafiya har zuwa wajen gate. Mai gadi na ganin ta da sauri ya ce, "Sannu Hajiya." Bashi kulan ta zo ka ga addu'a. Murmushi ta ce, "Dan Allah zo ka taya ni ɗaukar abu." Yana mata kai yayi ya ce, "Bari na ajiye a ɗaki na zo." Shin ko Yasmin za ta ci gaba da jurewa bari yana fita? Shin abincin da na dafa baba tsoho zai ci ko kuwa ya za ta kasance? Shin Mahir ma zai dawo gidan a wannan safiya ko kuma sai yaushe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.